Masu kallon mu dai, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo har yanzu ga ni ga Bahagon Mai Bulala. Kamar yadda kuke kallo, Bahagon Mai Bulala dai masoyansa za mu ce kamar ba sa kuma karewa, kuma karuwa suke. Bahagon Mai Bulala, yanzu gashi ga Ale Nasir Yawuri. Ale Nasir Yawuri gurma ku ne sosai ma, dan dan uwa ne ma a tare da wasu 'yan damban ko inda suke kuke harkar wasan dambe da su. Ga Ale Nasir Yawuri ya ce a baka ₦5,000. ₦5,000, me za ka ce masa?
To ga shi na ansa, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji ya Nasir Yawuri, na gode, Allah ya saka da alkhairi, ga su kuɗi na ansa.
Nasir Yawuri. Yawwa.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, to yanzu misali gashi kaga ana ta baka, mutanen ku suna ta kawo maka wato agaji da waye da waye, amma mun ga yanzu kamar tsoron damban ma kake.
Ka ba wani magana.
Allah, mun ga kamar tsoron damban kake, to mun ga ba zagiya kake ba.
Wahala ce wallahi.
To ta mamman fa yana nan zuwa kafa ka dinga wani wahala wa kai ka sani ba.
Ai ba zai iya ba wannan yaro su.
A kana ganin cewa wato yanzu ya tsorata da kai.
Wallahi ya tsorata.
To ga dai damban nan. Ga dai damban nan tsakanin Shagon Bahagon Manca.
Musa, sanarwar da ka ji ba ka sani ba. Sai ya ba da ya kawo nan. Ba ruwa. Sake bi na nan. Da wani saƙon ka ko ka farko sai ka kawo in ba ka wallahi kai ka sani. Yau zaka ba daki ya ci da kamfe da ba da kari in ba kana goyon bayan in kana goyon bayan.
To ga damban ne gajeren dai shine gura maɗa mai gashi. Ya ga damban nan, la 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 la. To. To masu kallon mu, ga dai damban nan tsakanin na 'yan kibi, na 'yan kibi, wato na 'yan kibi da shi da wato Koso Shagon Autan Dan Munza. Ga damban nan. Ga dai damban nan.
Koso ba hagon dan mutuwa koso. Ana atan na Hausa. Ko koso ba hagon dan mutuwa na gudu. Ba hagon dan mutuwa na gudu, koso na bi. Koso ya dawo. Ba hagon dan mutuwa na gudu, koso na bi. Ba hagon dan mutuwa na gudu, koso na bi. Ba hagon dan mutuwa koso na bi.
Billahi lazi dan gurma ɗaya bige Koso kamar yadda kuke kallo. Hayya. To, Bago Mai Bulala ne ya fito. To masu kallon mu, gare da mana tsakanin Dogon Mola Mola da Abdul. Wato Abdul ne shagon shagon Abata Mai, shine mai bakin wando daga ɓangaren kudu. Dogon Mola Mola shine shi kuma daga ɓangaren Jamus, shine mai hula. Wannan dambe dai in ba ku labarin wannan dambe kamar yadda kuke jina. Shi dai wannan yaron Dogon Mola Mola wato yaro ne wanda ya iya naushi. Shi kuma Abdul baya faɗuwa ta cikin daɗi. To sai mu ga yaya za yi. Abdul dai wato shagon shagon Abata Mai kirgo ne, kirgo ne, a ta dukansa baya faɗuwa, amma shi kuma Dogon Mola Mola ya iya naushi. Ta kai kafa kai yau kaina.
Ga dai damban nan. To ga dai damban nan. Wala ga dai damban nan an dawo kamar yadda kuke kallo. Dogon Mulmula shine mai hula daga ɓangaren Jamus. Abdul shi kuma shagon shagon Abata mai daga ɓangaren Kudu shine mai bakin wando.
Wata rana iya taimaka kai ma ya taimaka maka. Eh? Kai da iya taimaka kai ma sai ya taimaka maka. Ka kiyaye shi samu abu da zai siya sai ki sai. Waya ta da yake jin turanci ta faɗa hannun iyalai, ni ba na jin turanci mai kuma inyamuranci, a taimaka musu a mana turanci direti tana hannun iyalai. Wa kira wayar? An kira wayar? A to ai babban ɗan kyari ya ba da 5,000 a siyo ma waya. Muna so mu duba mu gani wacce ce za a siyo ma mai ɗan kyau. In ka gan shi da ita ma ma'ana ba za ta yawa. Eh, gan shi yawa. In ka ɗauki wayar wani ka ƙi kawowa wata rana kai ma haka da taka. Haka take. Ta likitan da shi da shi na ɓargo. Kyauta ba. Wannan babba ya kasa abin kirki. Gaskiya dogon mai da ka lalace. Na rantsa da Allah da idan aka ce ga ka ga Ramadan. Amma ba hajji yake da kai, amma yanzu ina haka ne gari ake ɗaukar ka, amma yanzu ka lalace wallahi. Dogon mola mola wani ɗan mamu. Da ya ce dogon mola mola dole ne. Eh, dole ne ɗan mamu in za a tafiya zai ci a dogon mola mola. Amma yanzu ina hannu ba hannu. Hannu ya tafi.
To, masu kallon mu ga dai nan tsakanin ɗan Messi, yaron nan wanda ya ɗan fara matsawa fa a Gurmaɗa, matasan Gurmaɗa da kuma Kudawa. Wato dai ɗan Messi shine mai farin wando, mai wando ruwan toka. Shi kuma a shagon Kosilaye shine mai bakin wando. To dai wannan damba ba an toka gani ko? Wallahi ya fara zungurar cikinsa. Ta.
An dawo.
Saura sati ɗaya da azumi da kai da shi aka kallo, kai kujera ka shi kujera dai. An ce maka shi ya ce ya gaya so ya ga tana. Na ce ya bari ni zan nuna na fi son ya sai ya ga ta wanda ke ji da su. Iyayen ce kuma sun ishe shi. Wallahi ya ce ya ga ta dole ya ga ta da su. A sa rana ya sa kujera ta ana ya sa kujera a can wurin. Zai ga iyayen ce ku.
To ga dai lambar nan, billahi lazi ka ji in gaya maka, dan Messi fa ya tayar, billahi lazi dan Messi duka yake, ka gani ko? Dan Messi ya iya awo, shi kuma wancan ya iya kantamowa. To in dai kantamo.
Ba kowa ya faɗi, ba kowa. Wallahi kowa ya faɗi. Tun daga nan ka fara gari ma da ki. Wallahi ba za mu yi labari. Su ne yana duka da wata magana.
To masu kallon mu daga dambanan za a yi kamar yadda kuke kallo, wanda ya bige dogo na karkarna, wato shine Ibolan Gawo, shine daga ɓangaren kudu. Ga autan Fafa nan ya ce zai rama wa dogo na karkarna. To za mu gani wannan ramuwa da za a wa dogo na karkarna, ko za a rama dogo na karkarna, ko dogo na karkarna ma, ko kuma shi mai ramawa dogo na karkarna shi ma zai bulayi. To ga dai damban nan, Ebolan Gawo dai wanda ya bige dogo na karkarna shine mai gajeren wando daga ɓangaren kudu, wato autan Fafa daga ɓangaren Jamus wanda ya zo rama wa dogo na karkarna. Za mu gani. Ta ga dai damban nan, billahi lazi ga damban nan, amma fa ina gani to zai rama wa dogo na karkarna din kuwa, wannan da alama zai iya rama wa dogo na karkarna. To za mu gani. Autan Fafa gashi nan ya to ramawa dogo na karkarna, ya taho ramawa dogo na karkarna kisan da aka yi masa, shi ma gashi nan autan Fafa da shi da Ibolan Gawo wanda ya bige dogo na karkarna yau da gobe a wannan gidan. Ga dai don nan. Ta wallahi ga ina neman shiga yake, amma ba na ga Ibolan Gawo neman sunkuyawa yake. La ila illallah, billahi lazi ya raba shi Ibolan Gawo. Kai, wannan ba zai iya rama dogo na karkara ba gaskiya, sai dai Allah ya kiyaye. Ga ƙwace din sannan yana gaya masa ya tare shi, eh gashi nan yana zuba man ruwa. To wallahi ga nan ya ɗau karatun coach ɗinsa, ya ce kawai ya shiga a yi ta ta ƙare, tunda ramuwa ya zo yi wa dogo na karkarna, kai ya sake a ƙara mun sai ya fita da gudu. To ga nan za mu gani ya ɗau karatun coach ɗinsa ko kuma dai bai ɗauka ba, zuciyarsa tana masa ɗari. Ga dai lambar nan. Wallahi ya saba kai, la ila ila kai, la wallahi ga nan fa sararsa yake, shi ma dukansa yake, gashi nan fa, ai shi kenan, wallahi ya raba shi. Ibolan Gawo, Ibolan Gawo, wallahi kai ta ayya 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 ayya, sun yi ragas ya Ibolan Gawo, sun yi ragas a wannan dambe. Wallahi ga dai damban nan an dawo kamar yadda kake kallo a wannan lokaci, gashi nan dai Ibolan Gawo kwance kwance yake, gashi nan dai, ga dai damban nan dai, wannan fa zai rama dogo na karkarna kamar yadda kuke kallo. Autan Fafa zai rama dogo na karkarna, amma gashi nan na ga dai cewa an bi shi, wallahi an maka fafa. To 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 ha ha.
Ba ka sha ruwa wallahi. Ya ce ina son ka wallahi. Ya ce to na gode. Profesa Kawun ba birnin Kebbi. Daga can za mu je mu koma birnin Kebbi ko yanda ya kuma jihar birnin Kebbi. Eh Musa ɗan shari'a bai san da wallahi da lokaci da jin lokaci ba ya kira ko tawaye ko tawaye, mawalaci ba ya suna, mawalaci ba ya suna, mawalaci ba ya da baya, kullum da zai yi sai da abu da ya faru ya faru. Amma ina kana gudu wata gudu gaban sai kisa maganin a fada a fasa.
Ha, ga dai damban nan.
Ya kake gudu ne ga shari'a Allah kuma horo ba dan ya mutu ba, horo da mai horo sarkin dambe dan ya tawo da mu ko tawowa zai ba magana ja da baya. Ana jikan Jafaru Kura shi ma bai ja da baya. Eh, ba magana ja da baya. Ni za ku kare kura ba da ƙarfe, shi ma bai ja da baya. In ya shiga da ko zuwa zai duk wani dambe wallahi ba ja da baya, sai dai ya gaba. Amma kana tsaye ba za ka ja ba za ka ba. Ina kana kallon na Hausa ba haka inda muna nan da Allah wannan tona asiri ne. Dan Allah ka daga mota. Sai ka sa kuɗi mai nemo ya ɗan kwaɗaita. Kana irgawa ka cika can wurin, ka cika nan wurin, kuma yanzu kana irgawa in dai ne baka da yawa, in dai baka da yawa, in baka da yawa, in baka nan kuma ka samu. Wato wannan dan ba araba ne. Wani ba za a yi ba. Da Allah ni ma ka kai ni birnin Kebbi tun da ni mataimakin ka ne, ni ma in je fadar Profesa Iyawanci.
Gashi nan dai, ga dai damban.
Yo ai gaskiya ne, ni ma mataimakin.
Wallahi ya shiga, ya ɗaga shi zawa.
Kaga akwai